Kashi na biyu: Alamomin da ƙawaye za su iya lura da su a cikin ƙawayensu idan suna yin lesbian.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na yau. Kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa wannan darasi da muke yi muku ya ƙunshi kashi uku ne, mun yi kashi na farko inda muka kakkawo bayanai waɗanda iyaye za su lura da su domin su gane cewa ‘ya'yansu sun faɗa wannan harkar ta lesbian ko kuwa ba su faɗa ba. A yau kuma insha Allahu, kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa za mu ɗora ne da yin bayani kan wasu alamomin da ƙawaye za su lura da su, ko wasu daga cikinsu ko wata daga cikin ƙawarsu tana aikata wannan ɗabi'a, domin ta samu ta ƙaurace mata. Kafin mu tsunduma cikin wannan tattaunawa, yana da kyau mu sani cewa kamar yadda maza suke farautar mata don su yi lalata da su, haka yanzu mata suke farautar mata 'yan uwansu don su yi lalata da su ta maɗigo. Wa iyazu billahi, Allah ka shiryi masu aikata wannan mummunar ɗabi'a. Daga cikinsu akwai masu yi, sannan akwai dillalai da masu recruiting ƙananun mata, kuma suna yin amfani da kuɗi ko ƙawaye ko wuraren sana'o'i don cimma wannan manufa tasu, kuma kowa zai iya zama target, don haka sai a lura sosai. Allah Ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa kar mu yi zargi, sannan kada mu yi zato, sannan kuma kada mu yi ƙage. Don haka mu lura da kyau, ba lalle ne a ce wanda yake da wannan alamomi yana yi ba, a bari hujjoji su bayyana ƙarara kafin a yanke hukuncin. Sannan yana da kyau mai saurare ya sani wannan bayani bincike aka yi sosai kafin gabatar da shi. Sannan masu alamomin nan ba lalle a ce suna yi ba ne, don haka sai a kiyaye. Target location, wannan wurare ne da ake zuwa don recruiting mata, sun haɗa da wajen sana'o'insu irin su wajen kitso, wajen kwalliya, wajen koyon sana'o'in mata. Sannan ana yin amfani da masu event centers da masu hotuna. Mai hoto zai iya approaching ɗinki a wajen dinner ko taro, ya yi miki hoto kyauta, sannan ya karɓi lambarki. Bayan biki zai tura wa mata da maza kawalai. Idan kin yi musu, zai kira ki da niyyar ki zo ki karɓi hoton, wani ma har ya baki kuɗi ya ce wai an ganki ana son ki. Daga nan idan baki da wayo shi kenan, sai dai wata ba ke ba. Sannan kuma akwai joint na cin abinci da shaƙatawa. Manyan mata suna zuwa don farautar ƙananan mata, su kashe miki kuɗi su karɓi lambarki. Shi kenan sai ki jira appointment. Kuma yana da kyau ki sani cewa majoritynsu matsafa ne suke yi musu aiki, tsafin kuɗin suke yi, don haka ki san me kika shiga. Alamomi da za ki gane na ƙawarki tana yin lesbian ko kuma ba ta yi su ne kamar haka. Na farko, romantic messages. Ƙawa za ta riƙa tura wa ƙawa saƙonni masu kama da irin wanda namiji da mace ne ke kaɗai suke iya yin sa. Saƙonni masu narka zuciya. Na biyu, romantic compliment. Mace ta riƙa yaba kyan mace ‘yar uwarta har ka ji ma yabon ya yi yawa. Misali, "You are sexy ƙawata, duk namijin da ya same ki ya more, irin wannan diri haka, kai gaskiya ina son irin jikinki," da sauran kalamai irin makama da wannan. Na uku, crushing women. Mace ta riƙa son mace ‘yar uwarta har tana ma faɗa cewa gaskiya ina son wacce. Na huɗu, texting and calling obviously. Mace ta riƙa kira da texting mace babu dare ba rana, sai ka ce wani sabon saurayi da budurwa. Na biyar, sharing her intimate moment. Mace ta riƙa gaya wa mace zancen sexuality ɗinta ko kuma batsa don ta tayarwa da ‘yar uwarta mace da sha'awa, ko ta riƙa ba ta labarin yadda take so namiji ya yi da ita a kan gado. Na shida, sharing pyjamas. Mace ta riƙa tura miki hotunan kayan baccinta don ki gani. Na bakwai, twinning, wato anko. Mace ta riƙa son ku yi anko a kan komai don ta gina soyayyarta a zuciyarki. Kuma a nan ba wai maganar ankon biki ake yi ba. Na takwas, Status update. Mace ta riƙa saka hotuna a status ɗinta, hotunan da bai dace wani ya gani ba, sai ta yi setting exclusion na contact list ɗinta don ke kaɗai ki riƙa gani, ko ta riƙa sa ki a status don ki ji kamar ke ta musamman ce a wajenta. Na tara, sannan kuma duk sanda aka yi maganar maza a cikin ƙawaye, sai ta riƙa cewa ita ba ta son maza ko sha'awarsu ba ta yi. Na 10, telling you she love you. Ta riƙa gaya miki tana son ki, ta riƙa cewa, "Fatima, ina jin ki a zuciyata sosai, ina son ki, ina ƙaunar ki." Ta faɗa a message, ta faɗa a waya ko a ina ma. Na 11, quickly breaking off with friends. Idan ta yi ta yi kika ƙi ba ta haɗin kai, yanzu za ta daina kula ki, haka kawai baki mata komai ba. Na 12, always jealous and quiet when you talk about your boyfriend. Duk sanda kika zo da zancen saurayinki sai ta riƙa ɓata rai, ba ta son ta ji kina wannan maganar, kuma wata har sai ta nemi ta raba ku. Na 13, always want to be alone with you. Duk yadda za ta yi sai ta yi don ku riƙa keɓewa ko mu'amala a cikin duhu, har ma ta riƙa kai miki hannu kamar mistake ne, amma gwada ki take yi. Na 14, taking you out on date. Da ta samu kuɗi sai ta gayyace ki ku je cin abinci ko shan ice cream ko cin shawarma, kamar yadda namiji zai yi wa mace. Na 15, always needing your attention. Tana so ki riƙa bata attention, har idan ma baki bata ba za ta riƙa fushi har da kuka. Idan kina da aure ma har bata so a ce mijinki ya dawo. Sannan haka kawai ta raina mijinki, wai jininsu bai haɗu ba, wanda kuma ƙarya take yi. Na 16, always stripping naked in front of you. Idan kuna tare ba ta kunyar ta bayyana tsiraici a gabanki, kuma ba ta ƙi ta kai miki hannu ba idan ta ga kin tuɓe. Sannan tana so ta ce ku yi wanka tare. Na 17, son jiki. Idan kuna tare niƙi-niƙi ta kwance jikinki, ta yi ta shinshina ki, tana shashafa ki kamar bata san me take ba. Idan kika kama ta sai ta ce wasa ne. Na 18, yabanki a gurin mutane, kuma ba wani abu kika yi mata na yabawa ba, amma duk inda aka yi zancenki ita ce lauya ɗinki. Na 19, yi miki introducing porn don ku fara keɓewa, kuma tana saka ki sha'awa. Na 20, sleep over. Tana so ta riƙa zuwa kuma kuna kwana tare a wajenki. Idan mijinki ya yi tafiya tana so ta zo gurinki domin ku kwana tare. Na 21, daga haɗuwa da wata ƙawa a salon ko gidan lalle ko gidan make-up, kawai sai ta ce tana son ki don Allah, har ku yi exchanging numbers. Next time za ta zo gidanku. Daga haɗuwar gidan kitso har ta kulla alaƙa da ke. Na 22, idan 'yar TikTok ce ko Snap, to za ta riƙa hawa waƙoƙin soyayya daidai baitin da namiji yake yi wa mace, sai ka ji tana yi a zuwan ita namiji ce. Misali, sai mace ta hau waƙar Hamisu Breaker wadda shi Hamisu mace yake bege, ita ma sai ta hau wannan waƙa tana begen wata mace 'yar uwarta. Misali, kamar yadda wasu 'yan wasan Hausa su biyu suke yi wa junansu, idan yau wannan ta yi, an jima sai ɗayar ta yi. Na 23, kawai mace ta ganki a supermarket ta biya kuɗin shopping kuma ta baki lambar ta. To waɗannan dai su ne wasu alamomi da za ki iya ganewa idan wasu daga cikin ƙawayenki suna yi miki wannan halayyar, domin ki farga kuma ki san me kike yi don kare kanki daga aikata wannan mummunar ɗabi'a. Da fatan Allah ya tsare mu, Allah kuma ya shiri dukkan masu aikata wannan mummunar ɗabi'a, amin. Insha Allahu za mu kawo muku shiri na ƙarshe a wannan tattaunawar, wanda shi kuma shirin namu na ƙarshe za mu yi bayani ne insha Allahu kan alamomin da namiji ko miji zai iya lura da su idan matansa ko matarsa tana aikata wannan mummunar ɗabi'a. Allah ya shirya mu gabaki ɗaya, amin.